Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya ce usikum bi taqwallah, ina yi muku wasiya da jin tsoron Allah azza wa jal mai girma da buwaya. Domin duk wanda ya tsoraci Allah, to Allah ta'ala ya alƙawalin zai sama mushi da mafita a kowane yanayi. Wannan yanayi da aka shiga ko da shubha ce ta addini, Allah ya ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Idan kun tsoraci Allah, Allah ta'ala zai sama muku mafita. Kai Allah ya alƙawali cewa ba zai amshi aiki ba sai na mai tsoron Allah. Da haka kar mutum ya tsammanin idan ya yi aiki ba tare da yana da tsoron Allah ba, Allah zai karɓa. Allah ce innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Allah yana amsan aiki ne na masu tsoron sa. Shi yasa a fassarar da aka ma takawa shine aiki mutum ya da'a ga Allah ala nurin min Allah, bisa hasken Allah. Mai hasken Allah? Bi ma'ana yayi shi ne daidai da shari'ar Ubangiji. Sannan kuma yarju sawab Allah, yana fatan ya samu lada daga wurin Allah ta'ala da kuma kaucewa sabo. Shi ma sabon da shari'a ta ce sabo ne, ba dan komai ba sai dan gudun azabar Allah. To duk wanda ya tsoraci Allah a nan duniya, Allah ya alƙawarin cewa ko barin duniyar shi ba zai sha wahala ba, sannan kuma kabarin shi ba zai wahala ba, sannan kuma tsayuwar shi a gaban Allah ita ma ba zai wahala ba.